بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, abinda ake ce ma azumi shine kamewa daga barin ci da sha da kuma duk wani nau'i na saduwa tun daga bullowa alfijir har zuwa faduwar rana da niyyar bauta. Wannan lafazin biniyyati ta'abbud sai an sanya shi: al-imsaku anil akli wa shurbi wa jami'il mufattirat min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi biniyyati siyam. Shine kamewa daga barin ci da sha da kuma kwanciya, shine saduwa daga dukkan nau'o'in da suke sa iya karya azumi tun daga bulowar alfijir har zuwa faduwar rana da niyyar azumi. Jama'a, wannan shine abin da ake ce ma azumi. To amma idan aka ce azumi, to wannan shine na baki kenan wanda muke kusantar Ubangiji Ta'ala da shi. To babu wanda zai more ma watan Ramadan da kuma yin azumin sa face sai ya kiyaye gabansa guda bakwai. Waɗannan gabbai guda bakwai su ne abin da malamai suka ce a kiyaye su, a tsare su, a tsare mutuncin su, a tsare darajar su a cikin azumi. Wannan gabbai guda bakwai su ne ido, sannan sai baki, shine harshe kenan, sannan sai kunne, sannan na hudunsu shine watakan farjin mutum, sannan na biyar ɗinsu shine ƙafafuwa, sannan na shidansu shine hannuwan mutum, sannan kuma na bakwai shine kunnuwa. Waɗannan gaɓɓai guda bakwai su ne hawas da ake so duk mai azumi ya kiyaye. Idan mutum ya yi amfani da bakin shi ya riƙa yin giba da annamimanci da shi da zur yana azumi, to lallai ilaihim ba mu cewa bai da azumi, yana da azumi, amma dai lalle lada azuminsa ta tawaye ƙwarai da gaske. Ya sauke farilla ne kawai, amma duk abin da ake samu na wannan romo na Ramadan, wannan abin ba zai same shi ba. Sannan mutum na azumi amma yana kalle-kallen banza da idanuwansa, yana kallon haramun, yana kallon abubuwan da ba su kamata ba, to shi ma wannan bai da tagomashi da romo na Ramadan. Sannan mutum yana yin azumi amma ya amfani da kunnen saurin jin kaɗe-kaɗe da wasu abubuwa waɗanda shari'a bata aminta ya saurare su ba, amma yana saurare, to shi ma wannan yana da tasgaro a cikin ladarsa, ya sauke farilla ne kawai, amma duk wani romo ba zai same shi ba. Sannan mutum na azumi ya riƙa yin zina, shi wannan bai ma da azumi kwata-kwata, babu wani azumin da yake da shi, tunda dukkan nau'in saduwa haramun ne mai azumi ya yi su. Sannan mutum na azumi ya riƙa amfani da kafar sai taka ya je wurin haramun, to wannan bai da tagomashi na azumi. Haka kana azumi kana amfani da hannunka domin ka karɓi haramun ko ka miƙa haramun, to wannan shi ma bai da tagomashi da romo na haram. Shi yasa duka waɗannan gabbai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara su a cikin hadisi guda ɗaya, yake cewa: man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharaba. Duk wanda bai bar watakan kiran ƙarya ba da kuma aiki da kiran ƙarya, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai da buƙatar ya bar cin abinci kuma ya bar shan abin sha. Saboda haka nan ya kamata mu kiyaye waɗannan gabbai a Ramadan, mu kiyaye alfarmarsu. Duk abin da aka hana mu ma'aikata da wannan gabbai, to mu yi akasin wannan abin, shine za mu samu lada. Kada ka kalli haramun, ka kalli Qur'ani. Kada ka saurari kaɗe-kaɗe, ka saurari Qur'ani. Kada ka furta maganganu irin na zagi da tsinuwa, ka riƙa zikiri. Kada ka taka ka je wurin da ake watakan aikin asha, ka taka ka tafi masallaci. Kada ka miƙa ƙwaya ko makami ko duk wani abu, a aka miƙa Qur'ani, ka amshi Qur'ani. Duk abin da Ubangiji Ta'ala ya aminta shi zaka karɓa ko kuma shi zaka miƙa. Malamai suna kasa azumi kashi uku, suna cewa akwai asawm, akwai saumul khusus, akwai saumul khususul khusus. Ma'ana shi asawm shine mutum yana azumi kadai amma bai bar ƙarya, bai bar zagi ba, bai bar tsinuwa, bai bar la'ana, bai bar kallace kallace marasa amfani ba, bai bar dukkan wani abin da shari'a ba ta so ba da ido, sannan bai bar sauraron wasu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ba, sannan bai bar takawa yana zuwa wurin da ake baɗala ba, haka nan bai bar karɓar abin da shari'a ba ta yadda ba. Duk yana aikata waɗannan abubuwa, kawai sunan azumi ke bakinsa, amma saɓon Allah dumu-dumu yake yi. To wannan shine as-sawm kawai yake yi. To wannan bai da wani romo da tagomashi da za a tara, balma yana iya fadawa a wani gurbin da zai iya karya azuminsa. Akwai kuma sawmul khusus, shine keɓantaccen azumi. Mutum na azumi Amma gaban nan da muka ambata bai amfana alkhairi da su ba kuma bai yi sharri da su ba, haka da ya tsaya. To wannan shine abu cewa saumul khusus. Sai na ƙarshe shine saumul khususul khusus, wanda mutum zai yi azumi kuma yana ambatan Allah da waɗannan gabbai. Saboda jama'a, mai amfani da su domin mu ƙara kusantar Allah a wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadana.